Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar dai yadda na alƙawarta cewa ina gab da fara gabatar da shirin na musamman wanda yake koyar da hanyoyin da ake iya yin ruƙiya ko kuma rabuwa da matsaloli irin wanda aljanu suke haddasawa a jikin ɗan adam. To insha Allahu a yau ne ranar da zan fara gabatar da wannan shiri, wanda zai iya zamantowa bidiyo biyu, zai iya zamantowa bidiyo uku, zai iya haurawa, ya danganta ga irin yanda muka ga al'umma sun karɓi abin. Saboda haka idan ya karɓu sosai a wajen ku, za mu yi ta faɗaɗa bayani ta yanda kowa sai ya gane. Insha Allahu in akwai mai matsalar jinni a gidanka ko a gidanku, to ba ma sai an nemo mai ruƙiya ba. Insha Allah in dai kuna biye da mu, da kanka za ka iya maganin matsalar cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Saboda haka a yau zan kawo kamar nuƙuɗa guda huɗu ko kuma sama da haka, ya danganta dai ga yanda muka ga mun samu lokaci. Nuƙuɗa ta farko ita ce, su waye jinnu kuma yaya suke? Nuƙuɗa ta biyu su ne dalilan da ya sa jinnu sukan iya shafar mutum. Nuƙuɗa ta uku ita ce a lokacin da jinnu zai iya shafar mutum. Nuƙuɗa ta huɗu kuma shine yanda za ka yi ka gane cewa kana tare da jinnu ko kuma jinnu ya shafe ka ko ya shafi waninka. To wannan dai su ne mabayyana daga cikin nuƙuɗoɗin da zan kawo, amma ta iya yiwuwa in ƙara akan haka ɗin insha Allahu. Da farko dai abin tambaya a nan shine, su wane ne jinni kuma yaya suke? Babu shakka jinni aljanu wasu halittu ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya halicce su kuma ya ajiye su a bayan ƙasa ba don komai ba sai don su bauta masa, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa a Alƙur'ani cewa ban halicci mutum da aljan ba face sai don su bauta mun. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka ba don komai ya yi su ba sai don su bauta masa. Sabida haka a yanayin nau'in halittarsu an halicce su ne daga harshen wuta ko kuma inuwar wuta. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce lallai aljanu an halicce su ne daga harshen wuta. Wannan dalilin ne ma ya sa ba a ganin su, ba a iya taɓa su, ba a jin motsinsu. Sabida me? Su ba su da jiki irin na ɗan adam. Kasancewa an halicce su daga harshen wuta ya sa ba su da wata tabbatacciyar siffa ko kuma wani tabbataccen jiki wanda za a ce wannan shine siffar aljani ko kuma wannan shine kalar aljani. Sai dai suna samun damar da za su iya rikiɗa duk siffar da suka ga dama, duk siffar da suke so. Za su iya zama kare, za su iya zama kyanwa, za su iya zama maciji, za su iya zama ƙadangare da makamantan haka. Wannan shine taƙaitaccen bayani game da nuƙuɗa ta farko a cikin wannan shiri namu. Sai kuma dalilai, wato nuƙuɗa ta biyu, dalilan da suke iya sawa jinnu su shafi mutum.
Kaɗan daga cikin dalilin da suke iya sawa jinnu su shafi mutum ko su shiga jikin mutum. Dalili na farko shine wasu jinnu suna iƙirarin cewa sun shafi mutum ne ko sun shiga jikinsa ne sabida ƙauna. Wasu kuma suna iƙirari akan cewa sun shafi mutum ne sabida wai sun auri mutumin nan. Hakan yana iya faruwa ga maza kuma yana iya faruwa ga mata, amma especially abin ya fi faruwa a kan mata. Sai ka ji an ce wance ta daɗe ba ta yi aure ba, ta kasa samun aure, ko kuma maganar aurenta in ta kama sai maganar ta tarwatse nan da nan, ko kuma abin ya ƙi yiwuwa. Idan aka bibiye abin sosai sai ka samu ta iya yiwuwa jinni ne ya aure ta. Sannan dalili na uku shine dalilin ramuwa. Wasu jinni sukan shafi mutum ne sabida ramuwa akan ɗan adam. Wani lokacin za ka zo ka gama girki, ka tace ruwa mai zafi, sai ka kwaraya ƙasa ba tare da kiran sunan Allah ko yin bismillah ba. Wannan lokacin da za ka kwaraya ruwan zafin nan a ƙasa, ta yiwu a lokacin akwai jinni da suke wajen, musamman wajen kwata ko wajen ƙazanta, sabida mafi yawansu a irin wannan gurin shine wajen zamansu. Bakin maguji ko rariyar gidanka ko wajen shara ko cikin banɗaki da makamancin haka. In ka kwaraya baka sani ba, sukan ji zafi su ƙone. Hakan ne yake sawa sai su ce bari su ɗauki fansa su rama, ko kuma ka taka su ba tare da ka sani ba, sai su shiga jikinka da niyyar ramuwa da dai makamantan haka. Kasancewar ba su da jiki, ba hakan yana nufin cewa ba za a iya taka su su san an taka su ba, sai dai ba za su ji zafi kamar yadda kai ɗan adam za ka ji zafi in an taka ka ba. Amma su sukan ɗauki hakan kamar matsayin wulaƙantawa ko tozartawa idan ya zamana an taka su, duk da cewa sun san ba ganinsu ake yi ba. Masu ilimi daga cikinsu sukan yi wa mutane uzuri, amma jahilai daga cikinsu sukan ɗauka cewa kawai an tozarta su, an taka su, don haka bari su yi maza su shafi mutum ko su shiga jikinsa. Wannan kenan. Sannan dalili na huɗu daga cikin dalilan da suke sawa jinni ya shafi ɗan adam shine akwai mugunta. Haka kawai, ba laifin tsaye ba laifin zaune, kawai tsabar mugunta sai jinnu ya zo ya shafi mutum. Dalili na biyar shine aike, irin wa'inda bokaye da mugayen malamai sukan iya tura su a jikin mutum da niyyar su cutar da shi ko su aikata masa wani mummunan aiki. Ƙwarai da gaske waɗannan suna daga cikin dalilan da suke sa jinni ya shafi mutum, amma fa ba iya su ne kaɗai dalilin ba, akwai wasu dalilan. Sai dai saboda yanayin lokaci zan taƙaita muku wannan dalilin a nan saboda mu shiga nuƙuɗa ta uku. Nuƙuɗa ta uku ita ce wato a lokacin da jinni yake iya shafar mutum. Akwai lokata da dama, amma daga cikin lokatan da jinni yake iya shafar mutum shine lokacin da mutum yake cikin tsananin fushi. Babu shakka yawan fushi ba ɗabi'a ce mai kyau ba, domin yana haifar da damuwoyi kala-kala, musamman ma ga lafiyarka kai mai wannan yawan fushin. A lokacin da mutum yake cikin tsananin fushi da ɓacin rai, to a wannan lokacin jinni zai iya shafar jikinka. Sannan lokaci na biyu shine lokacin da mutum ya nutse a cikin saɓon Allah, kamar irin kallace-kallace na wato fina-finan batsa da makamantan haka. Lokacin da mutum ya nutse a cikin aikata irin wannan aikin asha da masha'a, to a wannan lokacin jinni zai iya shafar jikin mutum. Sannan Lokaci na gaba shine lokacin da ka tsananta, ka nutse a cikin nishaɗi da masha'a, shi ma a wannan lokacin jinni zai iya shafar jikin mutum. Sannan lokacin da mutum ya kasance ba a cikin tsarki ba, kamar lokacin da mutum yake cikin janaba, ko kuma idan mata ne lokacin da suke cikin rashin tsarki na jinin al'ada ko kuma na haihuwa. A daidai wannan lokacin idan ba su kasance suna yawan karanta addu'o'i na neman tsari ba, to babu shakka jinni zai iya shafar jikin mutum a irin wannan lokacin. Sabida haka wannan kaɗan ne daga cikin irin lokutan da jinni zai iya shafar jikin mutum. Sai nuƙuɗanmu ta huɗu ita ce wato yanda za ka gane cewa jinni ya shafe ka, ko mace ko namiji zai iya faruwa da shi, ko ƙaramin yaro. Abu na farko shine yawan mantuwa ba tare da ƙa'ida ba. Ya zamana mutum yana yawan mantuwa, ko da wane lokaci cikin mantuwa yake ba ƙa'ida. Wannan zai iya zamantowa alamu da suke nuna cewa jinni ya shiga jikin mutum. Sannan akwai yawan ɓacin rai, yawan ƙunci, a ko da wane lokaci kai ba ka da walwala, ba ka da fara'a. In ka ga mutane kowa kai ta jin haushinsa, ɗan abu ƙanƙani idan aka yi ma sai ka ji tamkar ka fashe da kuka, ko kuma mutum ya riƙa fashewa da kukan haka kawai, ko kuma a'a sai ka riƙa jin idan abin hawa kake tamkar ka kai wa wani abin karo, ko kuma tamkar ka tashi ka faɗa rijiya, ko wani abu makamancin haka. Wannan ma yana daga cikin alamu da suke nuna cewa jinni ya shafi mutum. Akwai yawan ƙunci da ɓacin rai ba tare da an maka komai ba, ba tare da laifin komai ba. Wannan ma yana daga cikin dalilan da suke nuna jinni ya shafi mutum. Sannan akwai yawan waswasi, ko me za ka yi sai ka yi kokwanto a ciki. Yawan kokwanto shi ma, misali kokwanto kala-kala ne, akwai kokwanto daidai misali, akwai kokwanto da ya wuce ƙa'ida. Shi ma yawan kokwanto yana daga cikin alamu da suke nuna cewa jinni ya shafi jikin mutum. Sannan bayan wannan akwai wato yawan cizon haƙori a cikin bacci. Mutum yana bacci kawai sai a ji ƙaras-ƙaras kamar yana tauna wani abu. Yawan cizon haƙori yana daga cikin alamun cewa jinni ya shafi mutum. Yawan firgita a cikin bacci shi ma yana nuna alamun cewa jinni ya shafi mutum. Sannan akwai mutuwar wani ɓangare na jikin mutum ya daina aiki, shi ma alamu ne da suke nuna alamu na jinni. Shi ma ba kowanne ba, akwai wanda abun kawai daga Allah yake, wani kuma a'a jinni ne ya shafe shi, shi ne ya haddasa masa irin wannan matsala. Wani za ka samu namiji ne kwata-kwata al'aurarsa ta daina aiki, ya yi ya yi ya yi duk wani magani da ake nema ya nema, amma bai samu sauƙi ba. To abin da ya kamata sai ya juya ya nemi magani irin na iskukai. Wannan ma wata alama ce ta samuwar jinni a jikin mutum. Bayan haka kuma akwai kasa yin aure a wajen mace da kuma lalacewar maganar aure ko kuma ƙin maza. Ya zamana cewa ko maganar namiji aka yi mata sai ranta ya ɓaci, sai haushi, sai rashin lafiya da makamantan haka. Akwai ƙin wato saduwar aure. Wani lokacin za ka samu wata macen a duk lokacin da mijinta zai tunkaro ta, za ta ji a duniya kamar ta ma tsane shi ko kuma ba ta so.
Ko kuma in wata mu'amala ta haɗa su, zai kasance ba ta jin komai. Duk wani nau'i na shauƙi da waye da shauransu da ake ji a tsakanin miji da mata, ita ba ta jin komai. Kawai sai dai ya yi abin da zai yi ya tafi. Amma kuma takan iya yin mafarki, a cikin mafarkinta za ta ji komai ya faru, kuma za ta ji daɗi, ta ji shauƙi, ƙila a wannan ranar ta wuni cikin walwala da farin ciki. Amma a rayuwar gaskiya ba abin da take ji. Wannan ma alamu ne da suke nuna jinni ya auri mace, yana tare da ita. Idan namiji ne, zai ga cewa a gida baya wani sha'awa zuwa iyalinsa, amma idan ya fita waje, na waje za su iya burge shi, ya riƙa shauƙinsu. Ko kuma na wajen ma ba za su burge shi ba sai a cikin mafarki. To idan har mutum ya kasance haka, shi ma akwai alamu da suke nuna cewa jinni ya shafi mutum. Amma waɗannan da na ɓangaren macen da na ɓangaren namijin ba wai tabbas ba ne ba. Wani zai iya yiwuwa ba jinnin ba ne ba, wata lalura ce ko wata rashin lafiya ce ta kama shi, amma ba jinni ba ne ba. Ta iya yiwuwa kuma jinni ɗin ne ya shafi mutum. Waɗannan kaɗan da kenan daga cikin irin nukuɗoɗin da na tanada a yau domin shimfiɗa a kan matsalolin yadda za a iya koyon ruƙiyya da yanda ake yin ruƙiyya a cikin addinin Musulunci. Insha Allahu zan taƙaita a nan, sai kuma lokaci na gaba insha Allahu da za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sabida haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani lokaci.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.